أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بيانك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki buwaye ga garbadau mai kowa mai komai wanda ya sake haɗa mu a cikin wannan darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma da muke gabatarwa a wannan masallaci na Masjidul Huda da ke wannan unguwa ta Daura GRA, Katsina State. A yau muna 8 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1445 daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 1 Januwari shekara ta 2024 miladiya. Idan ba a manta ba, a wancan darasin mun kwana akan aya ta 233, walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain, wanda mun gama bayani abin da ya sawwaka. Yau za mu tashi farkon ayar ta 234, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan. Na'am malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallazina yutawaffawna minkum, Allah ya ce kuma waɗanda suka mutu daga cikinku, wato suka kuma bar mata na aure, ya tarabbasna bi anfusihinna, ma'ana su matan za su yi zaman jira na wata 4 da kwana 10, shine ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, fa idza balagna ajalahunna. Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan sun cika wa'adinsu babu laifi a kanku ku waliyansu cikin abin da suka aikata game da kawukansu ko game da kawunansu ta hanyar da aka saba a shari'a, shine fa'iza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'rufi wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma Allah Maɗaukakin sarki mai cikakken sani ne game da abin da kuke aikatawa. Wannan aya ita ce ta 234 kamar yadda muka je bayaninta. Kuma wannan aya ta biyo baya dangane da ayar da ta zo take mana bayani dangane da hukuncin shayarwa. Walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain liman arada an yutimna rada'a. Mun ji bayani da ya sawwaka dangane da na shayarwa, da lokacin da ya cancanci a cika, da lokacin da ciki yakan kasance wata 6, shayarwa takan kasance wata kaza, ga lokacin ciki ga lokacin ainihin wato yayewa, kamar yadda muka ji fatawa ta Abdullahi dan Abbasin, wanda muka ce babu karo tsakanin haulaini kamilaini liman arada an yutamna rada'a da waccan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya biyo bayan wannan hukuncin da bayanin mata waɗanda aka mutu aka ba su. Menene bayani da za su yi? Alaƙar wannan, tun da har yanzu muna bayani ne dangane da wasu hukunce-hukunce, tun da dama Suratul Baƙara ta ƙunshi ire-iren waɗannan ayoyin. Mun yi dogon bayani akan ƙissoshi, hukunce-hukunce, tun daga kan inda muka fara da kan hukunce-hukuncen mata, wato wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid. Tun daga nan muka gangaro har yau ga nan muna bayani dangane da zamantakewa ta auratayya ko na auratayya da kuma yanayi na shayarwa, ga kuma yau an zo bayani rabuwa ta gifta ta mutuwa. To yaya lamarin yake? Allah Maɗaukakin sarki ya ce wallazina yutawaffawna minkum, Ma'ana waɗanda suka mutu daga cikinku, ma'ana maza kenan suka mutu daga cikinku kuma suka bar mata na aure. To su wannan mata na aure ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, za su zauna tsawon wato idda ko takaba na arba'ata ashhurin, watanni 4, wa ashra, da kuma kwana 10. Wani zai ce me ya zafi haka? Dan me za a ce mace idan ta mutu sai ta yi wa mijinta wannan idda ko wannan takaba tsawon watanni 4 da kuma kwana 10? Gabanin mai faɗin wannan ya faɗi haka, sai mu ce je ka duba wace ce mace gabanin wannan ayar ta sauka a lokacin jahiliya ɗin. Wato mun sha bayani akan cewa ita fa mace a lokacin jahiliya ma hiya illa sil'atun tuba'u wa tushtara, ba komai bace face kaya, a siye ta a siyar da ita, a gaje ta a gadar da ita, ba ta da wani bambanci wanda ya fi wannan. Ina fata mun fahimta. To don haka suke ɗaukar mata idan mazajensu suka mutu, za su kulle su a ƙazamantaccen wulaƙantaccen ɗaki, babu ainihin wato sanya turare, babu sanya ado, babu tsafta, babu sanya abu mai ƙamshi. Haka za su zo su wahala, kuma ba za su fito a cikin wannan ɗakin ba sai sun yi shekara ɗaya cur, babu wanka, babu turare, babu ƙanshi, babu fita, dauɗa, datti, wato duk masifa, cututtuka ya tare akan wannan mata ɗin. Ina fata mun fahimta. A cikin kwanakin nan fa dole za su yi al'ada, a cikin kwanakin nan dole za su yi abu wanda ya shafi na buƙatuwa na ɗan adamtaka, na fitar da ko dai bayan gari ko bawali ko makamancin haka. To an ce musu babu wanka, babu tsaftace jikinsu da turare, haka za su yi ta zama, babu kitso, babu tsifa, babu wani turare da za su sa har tsawon shekara guda. Idan shekara guda ta yi, sai a zo musu da wani tsuntsu, wannan tsuntsun sai a ba su su dinga goge jikinsu da shi. Idan suka goge jikinsu, mafi galibin tsuntsayen nan da ake goge jiki da su sukan mutu ne. Kasan saboda me? Saboda tsananin cuta da dattin da take tattare da mata ɗin nan. To mace ta shekara ba kula, ba kulawa, ba wanka, ba turare, ba tsafta, ba komai, dole kowace irin cuta ce ta tattaru a jikinta. Ba su mai da ita komai ba, wai fa hakan ta kaba take wa mijinta. Ina fata mun fahimta. Kuma in ta zo ta gama, sai a ɗauko kashin raƙumi, idan an bata sai ta sanya shi a bayanta, sai ta jefi wani wulaƙantaccen kare. Wai abin nufi wannan jifan da ta yi wa wannan wulaƙantaccen karen bai kai wannan wulaƙanci ko takaicin wannan zama da take na me na takaba ɗin ba. Wannan shine falsafa nasu, shine maguzancinsu, shine tunaninsu a matsayin yadda mai takaba mace za ta yi. Kuma kowace al'ada suna da kwatankwacin irin wannan, ba daban musuluncin ya mutunta ku mata ba. Ko da mu ma a nan ƙasar Hausa, ka je ka duba da gabanin a waye da musulunci, yaya mace take idan tana takaba. Har a yau da muke maganar da ake ganin ilimi ya waye, wasu garuruwan idan ka je za ka ga mace mai takaba, ita da wannan abu da muka ambato bambancin kaɗan ne. Ba za ta fita ba, ba za ta yi kaza ba, an mata wani kulle, an mata wani dabaibayin da ma anzalallahu bihi min sultan, Allah bai saukar da wani abu akan wannan na hujja ko kusa ko nesa ba. Ina fata mun fahimta. To don haka wannan aya sai ta zo take mana bayanin menene mace za ta yi a lokacin da aka ce mijinta ya faɗi ya mutu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Maimakon a ce su wancan shekara guda da suke, sai aka ce wata 4 da kwana 10. Kuma wata 4 da kwana 10 nan ba a ce kada ki wanka ba, ba a ce kada ki sanya turaren da za ki jiyar da kanki ba. Kuma idan fita ta kama ki ta larura, ba za a ce ba za ki iya fita ba. Ina fata mun fahimta. Akwai fita ta larurar da za ta iya kama ki, ki fita ki je, musulunci ya baki dama. Amma dai abin da ba a so shine ki ci kwalliya, ki caɓa ado, ki ja hankalin wasu. A'a, wannan ka musulunci bai baki dama ba a lokacin da kike takaba, kike iddar wannan wanda aka saka, ina iddar wanda ainihin wato mijinta ya mutu. Ina fata mun fahimta. To wannan shine al'amarin wanda mace mijinta ya mutu za ta tsaya ta yi idda na nawa? Wata 4 da kwana 10.
Amma dukkanin macen da mijinta ya mutu, haka lamarin yake cewa za ta yi wannan iddar a matsayin cewa wata 4 da kwana 10, ko kuma a'a, akwai wasu matan da ba sa yi. Na farko, ka cire mai ciki. Mace ce take da ciki, mijinta ya faɗi ya mutu, sai ta zo ta haifa abin da ke cikin wannan cikin nata, shikenan ta gama iddata. Wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mace mai ciki ko kuma mata ma'abota ciki, idan iddarsu shine ko dai idan aka sake su ko kuma idan mijinsu ya mutu su haife wannan abin da ke cikinsu, shikenan sun gama idda. Ina fata mun fahimta. To wannan na farko kenan. Abu na biyu, idan muka zurfafa bincike cikin wannan ayar, za mu ga kenan ashe wajibi ne akan dukkanin wacce mijinta ya mutu sai ta yi wa wannan miji nata idda ko takaba na wata 4 da kwana 10, kamar yadda Allah ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna. Wani zai ce a'a, akramaka Allahu, cewa aka ya tarabbasna, wannan ai ba a ce wato tarabbasu ba ko tarabbasna, ba a ce ku zauna ba. Sai mu ce ai abin da ake nufi khabar ne bi ma'anar insha, labari ne amma kuma umarni ne. An fahimta? Labari ake bayarwa amma kuma umarni ne a cikin khabar din. Yatarabbasna bi anfusihinna khabarun bi ma'anar amr, bi ma'ana umarni ne. An fahimta da kyau? Sannan abu na biyu, za mu ga ashe kenan duk macen da aka ainihin wato aka sake ta, in dai macen da mijinta ya mutu, ƙarama ce ko babba ce, to wannan sunanta ainihin wato a mace, duk ƙanƙantarta, duk kuma ainihin wato girman shekarunta, dole ne ta yi wa mijin nan nata idda na kwana nawa? Na wata 4 da kwana 10, kamar yadda muka je arba'ata ashurin wa ashra. Ina fata an fahimta. To a nan wani zai ce ka ce duk ƙanƙantarta, duk girmanta, babba dai ba mu da ja a kanta, ma'ana za ta zauna a karan kanta, ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashurin wa ashra, za ta yi wannan takaba ɗin. To wacce kuma take ƙarama fa, sai a zaunar da ita a ce ga abin da yake hukunci na Allah a kanki sai kin yi. Ina fata mun fahimta, don kusan girman miji da kuma matsayin da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi a cikin al'umma. Na gaba abin da za mu ɗauka cikin wannan ayar, za mu duba mu ga cewa wato akwai wajibcin yin idda ga wacce mijinta ya mutu. Wannan mijin da ya mutu ko kuma wannan macen, an yi dukhuli da ita ko ba a yi dukhuli da ita ba, an yi dukhuli ko ba a yi dukhuli ba, za ta yi masa menene? Za su yi masa idda, saboda Allah ya ce wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, ma'ana suke barin kuma mata na aure. Daga lokacin da aka zo aka ce an ɗaura miki igiya aure, kuma sai ya zo ya faɗi ya mutu, gabanin ai dukhuli, ai tariya, gabanin ai jima'i na aure, kin shiga, idan ya faɗi ya mutu sai kin masa wannan arba'ata ashurin wa ashira, watanni 4 da kwana 10. Ina fata mun fahimta. Amma kuma kaga wannan saɓanin abin da yake na wato saki kenan. Shi kuma saki kaga hukuncin ba irin wannan yake ba, saboda mace wato li'anna zawjata takunu zawjatan bi mujarradi العقد بخلاف الطلاق، فإن الطلاق قبل الدخول والخلوة لا عدة فيه. To mallan dai wani magana ce ta daban da Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minati thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min iddatin ta'taddunaha. To kaga wannan sabanin me? Sabanin saki ne. Saki ne idan ka saki mace to ba mu maganar ka ce za ta yi maka idda, ma'ana wacce ba a yi dukhuli da ita ba muke nufi. Mun karkasa mata wanda za su yi idda. Idan za ku tuna lokacin da muke bayani akan wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, mun cire cewa wacce ba za ta yi idda ba, wacce ba a sadu da ita ba, da nassin wannan ayar ya ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minat thumma talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. To kada wani ya jawo wannan ayar ya ce ah, ga Allah ya ce fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, a wajen saki, amma a wajen idan mutuwa ce to sai ta yi wannan takaba din. Ina fata an fahimta. Kowace aya ka ajiye ta a bigiranta. Waccan almutawaffa anha zawjuha Dole ne ta yi idda, ƙarama ce ko babba, an sadu da ita ko ba a sadu da ita ba. Ina fata mun fahimta. Abu na gaba da za mu duba mu gano a cikin wannan ayar, wato idan Allah lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya tarabbasna bi anfusihinna, ana nufin su zauna, ana nufin su jira tsawon wannan lokaci sai ya cika cur, sannan za su gama yin wannan idda nasu. Ma'ana wajibi ne a mace ta jira lokacin ainihin wato muddar da aka ɗibar mata na watanni 4 da kwana 10. Kada wani ya sake ya ce zai zo ko ta gabatar da kanta ga wani, duk san aurenta, duk kwaɗayinta aure, duk yadda take kyamar miji, duk yadda take kyamar miji, dole ne sai ta tsaya, ba za ta je ta ba da kanta aure ta ba. Ba zai yi wani ya zo ya ce yana santa da aure kai tsaye ba, ya yi tasrihi, ya gaya mata sarahatan, sai dai ta'aridi. Wannan magana ce ta daban da za mu je aya ta gaba. Amma ya fito baro-baro ya ce to ai dama ni jira nake waccan gawar ta gafara. Wani maganganu mustalahat na rashin mutunci malam. Akwai matar da ake bayani fa daga lokacin da mijinta ya mutu, tun daga inda aka ɗauko shi, tun a jirgi ta fara nema neman wani ɗan shawalwali ya yi mata, shi kuma gagawa mijin nan. Ka gama tara musu dukiya ba kai aikin Allah ba, wallahi ba su da mutunci wasunsu, amma wasun kuma suna da kirki. Ka gama tara dukiyar, kai wahala, kai haƙilo, baka taimaki iyayenka ba, baka taimaki ƙannanka ba, baka taimaki yayunka ba, baka taimaki addinin Allah ba. A'a, daga kai sai ita, duk abin da ka samo ita, duk abin da ka tara ita, komai ita. Daga lokacin da kuma ka baje ka faɗi, ko addu'a ba za ta tuna da kai ba. Daga ita sai 'ya'yanta in ta yi maka kara, sai kuma wanda aka nemo shi ɗan yaro a kan gadonka, a gidanka, a baje a komai, kai kam ko oho. Rayuwar da take ta faruwa kenan. To Allah ya ganar da mu. Don haka ka bi Allah, ka sanya musu tsoron Allah, ka auri wacce take son ka tsakaninka da Allah, ba don dukiyarka ba, ba don kuɗinka ba. To bayan halatta mace duk yadda ta so ta yi aure, a ce lokacin da take takaba wai ta bijirar da kanta ta je tana neman manemi, ko kuma lokacin da yau social media suka addabe mu, mace tana takaba don musiba, don bala'i malam, kaga tana posting ɗin hotunanta, tana ɗora su a duniya ana gani, da sunan idda fa take takaba take wani, wai ai tun yanzu ta fara neman manemi. Ku ji da kyau, haramun ne thumma haram, haramun ne mace ta dinga ɗauke ɗau. A'a, yau ko ba ma idda kike ba, wa baki lasisin ki ɗauki hoton ki, sura ki mai jan hankali, ki ɗora a social media kina tadawa balagaggun mutane hankali, ko ba haka ba? Bayan halatta, ballantana ke ga kinan mai aure wacce kike mijinki ya mutu, an mutunta ki, an ce ki masa takaba, kin fara ɗauke-ɗauke kina turawa duniya, wai ko Allah zai kawo mai rabo. Wani mai rabo? Sai dai mai ƙara kwana. Ai duk wanda ya zo irin wannan, yadda ta yi wancan, kai ma haka za ta yi maka. Ai idan da na gaba akan ga zurfin ruwa, yadda ka ga zurfin ruwanta akan wancan, to kai ma fa idan ka zo ka gafara, haka za a je a nemo wani. To don haka kawai mu ji tsoron Allah, mu kyautata lamarinmu tsakaninmu da Allah Maɗaukakin sarki. Abu na gaba da za mu ɗauka a cikin wannan ayar, wato idan ya bayyana akan cewa lau ta bayyana inda alwafati annan nikahi batilun lam ta'tadda bil wafa. Yanzu sai miji ya zo ya mutu, amma kuma sai aka zo aka ga ai wannan auren ɓataccen aure ne aka yi shi. Kamar yaya ɓataccen aure? Sai aka ga ai asali ma bai halatta si wannan auren ba, ‘yan uwarsa ce wajen shayarwa, ko kuma bayan halatta ma can si auren, yaya za ta yi masa takaba? Malamai suka ce a'a, babu magana takaba a irin ɓataccen auren da aka ƙulla shi bisa kuskure. Ina fata mun fahimta, ba magana takaba. Idan kaga an yi takaba, ana takaba ko idda ne idan miji ya mutu, idan aure ingantaccen aure ne, lafiyayye gangariya garau, miji ya mutu, to wannan za ta yi masa ainihin wato takaba ko kuma idda arba'ata ashhurin wa ashira kamar yadda muka ji. Ina fata mun fahimta. To idan muka gangaro can gaba inda Allah ya ce fa idza balagna ajalahunna, Idan suka kai lokacinsu, ma'ana lokacin ƙare iddan nan yayi, arba'ata ashurin wa ashara, fala junaha alaikum, babu laifi a kan ku. Ku suwa kenan? Waliyansu. Ina fatan fahimta. Fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abinda suka aikata a kawukansu, ma'ana abinda suka aikata wajen neman miji, wajen wane ne ya dace su zauna da shi akan sabon ɗaurin aure, ko kuma shiga ta mutunci wanda babu tabarruji a cikinta. Ina fata mun fahimta. Wannan ya nuna maka kenan idan aka ce mace mijinta ya mutu, kai a matsayin waliyanta dole ku sa mata ido, shiganta da fitarta ya tashi daga kan wannan miji, yanzu ku za ku sanya mata ido ƙwarai da gaske. Ina za ki? Ta kaba kike, me kike yi? Kaza da kaza. Kada ku bar ta haka kawai, kuna sanya mata ido. Idan ukubar Allah Maɗaukakin sarki ta zo, da ku da ita ɗan duk za ta game ga baki ɗaya. Ina fata mun fahimta. Allah ya ganar da mu. To don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'rufi. Babu laifi cikin abin da suka aikata a karan kansu, ma'ana wajen ado, wajen tsaftace jikinsu, abin da da bai halatta su yi ba yanzu dan sun yi, musamman wajen gabatarwa da wani mace ta ce tana son ka, ba laifi ba ne, ko a zo a ce ana son ta bayan ta gama idda, babu laifi. Dukkanin dai wannan abu bil ma'arufi, ma'ana ta hanya halastacciya a shari'ance. Gaba ta ƙarshe, ashe a nan za mu ga cewa al'urfu ma'mulun bihi idza warada hukmun min ash-shar'i sharifi lam yuhadda. Ma'ana al'urf, ana yin amfani da urfin mutane, ma'ana abin da aka sani a al'ada, matuƙar bai saba da abin da shari'a ta zo da shi ba. Idan al'ada ka mai kyau ce kuma shari'a bata ce kanzil a kansa ba, to shakka babu wannan ma addini ne, ana amfani da shi. Wal urfu ma'mulun bihi idha warad hukmun min ash-shar'i sharif lam yuhad, kamar yadda Imam Sa'idi yake faɗa. An fahimta? To idan kun fahimci wannan, wannan zai nuna maka kenan kuskuren wata doka da take trending a yanzu, wanda wani ɗan uwa barista yake ƙoƙarin sharhin wannan doka wacce aka yi ta a Kano, ko ba ku ganta ba? Aka ce magana ce babu kyau lefe, babu kyau gaisuwar iyaye, babu kyau duk wanda aka kama zai je gidan yari wata kaza wata kaza, ko ba ku gani ba ne? Idan mun fahimta da idan basira da nassin wannan aya da wasu ayoyin da wasu dalilan, abin da ya shafi urfi ana amfani da shi. Wannan doka idan ka kalle ta gabaki ɗaya akwai kusakurai da yawa a cikinta a mahanga ta shari'a. Idan ana nufin doka ce wacce wai ta ƙarfafa addini, to ba ta ƙarfafa addini ba. Waɗanda suka yi wannan dokan lalle suna da buƙatar su je su yi muraja'an wannan. Idan ka je gaisuwar sirikai ko kuɗin gani na gani ina so, sai a ce za a kulle ka wata 2. A wace dokar? Dan ka yi lefe sai a ɗaure ka. Kai, wai lefen ma gaba ɗaya haramun ne? Kukan za ku ce haramun ne ai ko? Da kuke ta a soke lefe, a soke lefe, don me za a soke lefe? Duk inda ka je neman aure, kowane al'umma, kowace ƙabila tana da nata al'ada. Wata al'adar ba ta saba wa musulunci ba. In kaga ana cewa kada a yi abu kaza, to abin ya yi ƙarfi, yana kafaɗa da kafaɗa da musulunci ne, to a lokacin nan sai a shata masa layi. Amma yanzu a ɗabi'ar aure idan za ka yi, ko Larabawa ko Turawa ko wasu ƙabilun na daban, za ka ga akwai tsarin wajen bukukuwansu, akwai tsarin wajen neman aure. Kowace al'ada tana da irin nata. To za mu duba mu gani wace al'ada ce mai kyau ake yi. Idan mai kyau ce mu ɗauka, mara kyau mu ajiye. Yanzu misali, menene illa a matsayinka kai namiji mai kuɗi matashi, ka je ganin gida sai ka tafi da cewa ga wannan a ƙara kuɗin jari, ka ba wa mahaifanta ko mahaifiyarta ko ka ba wa yarinyar, ka yi laifi? Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kaga wannan al'ada ce, ɗabi'a ce ta kyautatawa. Idan ka je da sunan na gani ina so, ka ba da wani, na kai kuɗin aure, an mun baiko. Yau za a yi maka baiko kyauta ne? Za a yi maka baiko kyauta? Al'ada ce. Sai dai idan mun ɗauki waɗannan wasu al'adun Wanda za mu ce in ba su babu aure, to wannan kaga wata magana ce ta daban. An fahimta da kyau? Don haka maimakon ka zo kai ta kiraye-kirayen a soke lefe ko kuma haramun ne lefe, wannan ana da buƙatar dogon nazari kafin ka ce lefe haramun ne. Ta ina ya zamo haramun? Malam Abubakar, ta ina ya zamo haramun? Don ka kasa, in ka kasa wancan zai iya yi. Idan ka ce wani ana tsanantawa, to wannan wata magana ce ta daban. Amma a asalin fikirar yadda take, za ka auri yarinya, za ka ainihin wato aure ta, matarka ce, duk abin da kai mata, idan mun ɗauki mahangan ta nan, gidanka za a zo, in ka bata, ka bata a matsayin toshi ne, ko dai ta siyar ko dai ta sa, wanda mafi ɗabi'a kai ake zuwa a sanya a gidanka. Wani fa daga lefe sai bayan shekara 10 fa, haka ne ko ba haka ba? Wani daga lefe sai bayan a ɗebi shekaru da dama kafin ya ƙare mata. Ashe kenan kanka kai wa aiki, gabanin ka ƙara yin ɗinkin nan gaba za ka ga ka ɗebi shekaru da dama. To me illa a ciki ta ɓangaren nan? Gyara kayanka ne. Ina fata mun fahimta. Abinda kawai ake dubawa, kada ku kuma iyaye ku ce in dai ba a kawo lefe ba sharaɗi ne na cikar aure, ba lefe ba aure. To kaga inda kuskuren yake kenan. An fahimta? Abinda aka kawo ya yi ƙoƙari ku karɓa, abinda ya daidai ƙarfinsa ku karɓa, kai ma kuma daidai ƙarfinsu ka karɓe ta. Idan aka kawo maka da gadon ƙarfe da katifa, ka karɓa a haka. Ina fata mun faɗa, ba ka kai musu kaya haka kawai ba, kai ma ka karɓe ta haka kawai yadda ka zo. Idan fa aka ce musuluncin yadda za a yi, wai a ajiye urfin, a ajiye al'adan, to shikenan ka je ka ɗauko ta, kama mata gida, kama mata gado, tukunya, cokali, kaya, komai malam, kawai sadaki za ka biya, mahaifi ya ce to ga ta nan, kai ka san inda za ka je ka sata. Don ka ba da lefe an maka gyaran ɗaki, wa aka taimaka? Ina fata an fahimta. Wato abu ne wanda ake taimakekeniya ne. Idan ka yi abin da kai, su ma sun yi abin da suka yi. Ni a fahimta ta, ba ni da ra'ayin wai a ce a soke lefe ga baki ɗaya, akwai kuskure, musamman haka ji mutum yana haramta shi. Na biyu, su ma iyaye waɗanda suke da hali, dan sun yi wa iya 'ya'yansu kayan ɗaki, sun yi musu tagomashi, sun kawo ta, mutuntawa ne, karramawa ne, al'ada ce mai kyau wanda kuma ta ƙarfafi babin ihsani. Kuma wal urfu ma'mulun bihi idza warada hukmun min ash-shar'i sharifi lam yuhad. Ina fata mun fahimta. Idan da mun ɗauki abin a tsakankani haka, taimakekeniya babu laifi. To ƙarya, faɗaɗa da jiji da kai da iyawa su ne suka shigo suke occupying ɗin guri. Kowa ya gani dole in ba a yi min irin wancan ba, ba za a yi aure ba, idan ba a yi kaza ba za a yi aure ba. Maimakon a ce a yi ta kiraye-kirayen a soke kaza, a soke kaza, a'a, sai mu zauna mu ga me ya kamata a ce mafi ƙarancin, tunda mun san mafi ƙarancin sadaki ya yake, sai mu ce duk wanda yake son aure amma ya kasa yin aure, ya kasa haɗa kayan aure, mahaifi ne ko matashi ne, to muna da wata gidauniya. Wannan ita ce shawara ta ga dukkanin masu yama ɗin a soke lefe ko a soke kayan ɗaki. Ku gwada wannan abu ku gani, ku gwada wata gidauniya wacce za ku ce mun kafa wato wata gidauniyar tallafa wa samari matasa. Wani zai iya riƙewa yau da goben, amma ya haɗa waɗannan kuɗaɗen shine mai wahala ɗin. To sai ku ce dukkanin wanda yake son yin aure ya zo, za mu tallafa masa daidai iya akwatin da za mu iya yi, daidai kayan ɗakin da kake buƙata za mu tallafa maka, tunda dai abin ya zamo al'ada ce, ihsani ne ake so. Amma ban ganin har ta kai a matsayinka na mahaifi in ba ka da shi sai ka je ka ci bashi. Haka mana ka ce sai ka je ka ci bashi, kai mata kayan ɗaki, kai mata komai, a je a kwanta da ‘yarka, ka siya masa komai bashi. To sannu muhsinu, ƙarshen mai ihsani kenan ko? To don haka dai idan da mun zo muna tallafawa samari da su 'yan matan, yadda ake ƙoƙarin haɗa auren zawarawa da 'yan matan nan, ba hukuma ce kaɗai za ta yi ba wallahi. Masu kuɗi su shigo harkar su tallafa wa matasa, to da an rage zaman banza, da an rage samari waɗanda suke son Ainihin wato auren, amma kuma sai mu ta surutu a wani ɓangare, ba za mu iya ɗaukan aiki a aikace ba. Ina fata mun fahimta. To dai don haka gabanin ka zo ka ce ko lefe ko kayan ɗaki ko gani na gani ina so ko kaza, ka ce haramun ne kai tsaye, akwai buƙatar bi a sannu, saboda ana amfani da urfi a cikin shari'a. Wannan shine abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, fa idza balagna ajalahunna fala junaha alaikum fima fa'alna fi anfusihinna bil ma'rufi wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma Allah Maɗaukakin sarki mai cikakken sani ne game da abin da kuke aikatawa. Sai Allah ya ce mai gaba.
ولا جناح عليكم فيما أردتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. واعلموا أن الله غفور حليم.
Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma babu laifi a kan ku game da abin da kuka yi wa mata jirwaye da shi na neman aurensu, ko kuma kuka ɓoye a cikin zukatanku. Shine ma'anar wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum. Alima Allahu annakum satadhkurunahun. Lalle Allah Maɗaukakin sarki ya san cewa za ku rinka maganar su, walakin la tuwa'iduhunna sirra, sai dai kar ku yi alkawari da su na aure sirran a asirce, illa an taqulu qawlan ma'rufan. Allah ya ce sai dai in za ku faɗi zance wanda yake sananne a shari'a. Wala ta'zimu uqdatan nikahi. Allah ya ce kuma kada ku ƙulla igiya aure da mata waɗanda suke ta kaba ɗin nan. Wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugal kitabu ajala, har sai faralin idda ya cika wa'adinsa, ma'ana har sai sun gama iddarsu. Wa'lamu, ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharu. Lalle Allah madaukakin sarki ya san abin da ke cikin zukatanku, fahdharuhu, dan haka ku kiyaye shi, ku kiyaye Allah. Wa'lamu, ku sani, anna Allah ghafurun halim. Lalle Allah madaukakin sarki ghafurun, mai yawan gafara ne, halimun, mai yawan haƙuri ne Allah subhanahu wa ta'ala. Me wannan aya take nufi? Gabanin mu ji abin da take nufi, an rawaito anna Sakinata binta Hanzala, wato Sakina yar Hanzala, banat min zawjiha fadakhala alaiha Abu Ja'far Muhammad ibn Ali al-Baqir fi iddatiha. Ma'ana ita wannan Sakina bintu Hanzala ta rabi da mijinta, fadakhala alaiha Abu Ja'far, ma'ana ta rabu da shi, ya mutu kenan ko, sai ya zo wajenta Abu Ja'far Muhammad ibn Ali al-Baqir kenan, fi iddatiha, lokacin da take idda. Wa qala ya binta Hanzala, sai ya ce da ita, ya binta Hanzala, ana man qad alimti qarabati min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Na'am, mun tsallake abu ɗaya ne, ma'ana banat min zaujiha, ta rabu da mijinta, muka ce ta ɓangaren menene? Ta ɓangaren mutuwa. To don haka fa dakhala alaiha Abu Ja'far Muhammad bin Ali al-Baqir fi iddatiha, sai Abu Ja'far Muhammad ibn Ali al-Baqir, Muhammad ibn Ali al-Baqir sai ya zo lokacin da take idda. Wa qala ya binta Hanzala, ya ce da ita, ya ke ‘yar Hanzala, ana man qad alimti, ni fa lalle kin sani cewa, ma'ana ana man qad alimti qarabati min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa haqqi jaddi alayya wa qidami fil islam. Kina ɗaya daga cikin waɗanda suka san wane ne ni, kina ɗaya daga cikin waɗanda kika san wane ne kakana. Waye kakan nasa kenan? Wane ne kakan nasa? Kuna tare da ni?
Shi sunansa Abu Ja'far Muhammad ibn Ali. Wane ne kenan? Muhammad ɗan Ali bin wane ne? Muhammad bin Ali al-Baqir. Kakansa wane ne kenan? Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to ni kin san yadda nake kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma haƙƙin kakana wa haƙƙi jaddi alayya wa qidami fil Islam, ma'ana da kuma ainihin wato daɗewa ta a cikin musulunci. Kun fahimci me yake so ya ce? Ma'ana ya zo yana gabatar mata da kansa a matsayin kin san wane ne ni, kin san a wane ne muka ce? Wane ne kakan nasa? Shi sunansa Abu Ja'far Muhammad ibn Ali, Muhammad ɗan Ali al-Baqir, Aliyu al-Baqir. Shi Aliyu al-Baqir wane ne? Jikan wane ne? Ba kwa karanta sira? Jikan wane ne? Jikan Aliyu. To kaga kakan wane ne kenan? Kakan Aliyu ne ko manzo sallallahu alaihi wasallam? Aliyu shine kakan ko? Shi kuma abin nan ma'ana da yana so ya nuna kusancinsa da wane ne? Da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma daɗewarsa a cikin me? A cikin musulunci. To shikenan, ita ta fahimta. Faqalat Sakina, sai ta ce, sai take ce masa atakhtubuni wa ana fil idda wa anta yu'khadhu ank? Kana nema na alhali ina cikin idda, ku ne fa wanda za a koya daga gare ku. Faqala inna ma akhbartuki bi qarabati min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ah, yo ai ni ma na baki labarin kusanci na ne da Annabi fa ki sani. An gane? Na ce ina neman aurenki. Ita ta fahimci cewa ana neman aurenta ne, amma bai fito baro-baro ba. A sai yayi menene? Yayi jirwaye, wanda kuma sai Allah Maɗaukakin sarki a nan yake bayani ga abin da aya take faɗa. Gabanin nan, ko kuma bari mu jinkirta mu ji menene wannan aya take faɗa. Allah ya ce wala junaha alaikum, babu laifi akan ku fi ma arradtum bihi min khitbatin nisa'i, ma'ana game da abin da kuka yi wa mata jirwaye wajen neman auren su. Me ake nufi da at-ta'rid? At-ta'rid ma'ana jirwaye, kada ka fito kai at-tasrih, ka sarraha mata lokacin da take wannan iddar, mijinta ya mutu, ya bar mata dukiya, ga ta kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. Misali, motoci suna ta fakawa da sunan za a yi mata ta'aziyya, da sunan da gaske ne ko da ƙarya ne ko ma dai da menene. To kada kai ka ce to in kin gama ina son ki da aure malam, haramun ne, haramun ne. Sai dai ba laifi idan kun yi at-ta'rid. Me at-ta'rid? Kayi jirwaye, abin da yake nufin baka fito baro-baro ka nuna mata muradinka ba. Ina fata mun fahimta. To me ake nufi da shi? Shi wato at-ta'rid yana kusanci da abin da yake at-tasrif, kamar ka ce inni fi mithliki la raghib innaki ra'atun yarghabu fiki rijal. Ka ce mata bayan ka gama mata ta'aziyya, duk wanda Allah ya haɗa shi da ke ya more. Ka ce kana santa? Ka ce kana santa da aure? Ita mai hankali ce, ta fahimci saƙon, za ta yi murmushi, za ta san me ta ƙunsa a cikin ranta. At-ta'ridu kenan, ina fata mun fahimta. Ko kuma idan kin gama idda, to da Allah a sanar da mu gaba dai gaba dai. An fahimta? To a sanar da kai ka yi me? Ka kawo kuɗin toshi ko ka kawo abinci ko ka kawo menene. Ta fahimci me kake so ka ainihin wato. To ba a so ka ce kina gama idda ni ne zan aure ki, ko kuma hajiya ina son ki da aure. A wannan ai kai gaɓo tari da yawa, haramun ne, ba a yi. Ta'aridu ake yi, ma'ana jirwaye mai kamar wanka, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a nan, wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum, ko kuma abin da kuka ɓoye a cikin ainihin wato zukatanku. Menene kuke ɓoyewa a cikin zukatanku? Na jin cewa kana santa, amma yanayin abin da take ciki na hali akwai yanayin da zai sa ba za ka iya furta mata ba. Idan muka zo fitar da fa'idodi ƙarƙashin wannan, za mu fitar da wani abu a ƙarƙashin wannan da izinin Allah. Allah ya ce alim Allahu annakum satadhkurunahunna, Allah Maɗaukakin sarki ya sani lalle satadhkurunahunna, za ku dinga maganar su, walakin kamar ya za ku dinga maganar su? Kun haɗu da abokinka, hajiya wancan Allah ya mata rasuwa, ashe Alhaji wani Allah ya masa rasuwa, kuma matansa kaza da kaza ya bari, yanzu wannan amaryar da ya auro har da ita, Allah sarki, da ba kwayi haka maza galibi suke tattaunawa. To wani daga nan sai fikira ta zo masa da Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ya san wannan abin da kuke yi, alimallahu annakum satadhkurunahunna walakin, to amma abin da yake baya ba shi da kyau, la tuwa'iduhunna sirran, kada ku je musu da magana aure ko alkawarin aure a ɓoye, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku gaya musu zance wanda yake sanannen zance a shari'a. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, kuma kada ku yi ainihin wato himmatu ko kuma ku yi shirin ɗaurin aure ko kuma a ƙulla aure gabanin ta gama idda, hatta yablugal kitabu ajalahu, har sai lokacin iddan nan ya cika. Ina fata mun fahimta. To a nan idan muka dubi wannan aya da kyau za mu ga abu na farko mun yi magana a ta'arid, wato ya halatta ga mace wacce take idda, iddar da mijinta ya mutu, ka je mata da yin ta'arid. Mun fahimci mai ai at-ta'arid ko? Ma'ana jirwaye mai kamar wanka kamar yadda muka ji. Abu na biyu, haramun ne kuma ka je ka sarraha mata, ma'ana ka ce kai tsaye kana neman ta da aure, wannan haramun ne. Ku duba fa, an ce haramun ne ka ce kana neman ta da aure, ina ga kuma wanda suke neman matan aure da alfasha. Da aure fa aka ce haramun ne ka je ka neme ta, ina ga kuma waɗanda suke neman su da alfasha suna cikin iddar, ina ga waɗanda su matan ne da kansu suke cin mutuncin aure da iddar mijinsu, za su fita suna cin mutuncin ainihin wato aure da igiyar aure. Wannan abu ya zama ruwan dare malam, haddith wala haraj. Da aurenki da mutuncinki da darajar da Allah ya maɗaukakin sarki ya miki, amma kin zo kina warware wannan darajar, kina cin amanar mijinki, ke ce wancan hotel, ke ce wancan gida, ke ce tara waɗancan. Malam, ba maka magana da waɗanda Allah ya jarabce su da masifa na neman 'yan uwansu mata ba. Maɗugo, mace ta nemi 'yar uwarta mace, matan aure, zawarawa da waɗanda ba matan auren ba, haddith wala haraj. Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wannan cin amana ne, kin ci amanar mijinki, kin ci amanar Allah, kin ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kin ci amanar aure. Kuma wallahi ba za ki mutu haka kawai ba, matuƙar ba ki tuba ba, za ki ga ƙarshen ki. Kuna ji fa, magana ake ta aure. Aure haramun ne ka je ka ce mata kana son ta da aure gabanin ta gama wannan idda da take yi, saboda a kiyaye mata mutuncinta, a kiyaye mutuncin wancan bawan Allah da ya mutu, a girmama ta, a bata lokaci ta gama wannan hidda ɗin, ta gama wannan takaba ɗin. Amma da takabar da wannan iddar da zafin da ake tsammanin za ta ji, amma wallahi ita a lokacin ta buɗe ƙirjin da cin karanta ainihin wato gwamnatinta ta kama. Ka ga mutane wai ƙawaye ana zuwa ana mata san barka, ana giwa ta faɗi sai yadda aka yi. Ku ci abin da za ku ci. Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid wa inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji Allah yana nan a madakata. Duniya ce ta ishi kowa hisabi, kuma mutuwa ce, da lafiya ba lafiya, inda ya tafi wallahi sai kin je, kuma za a yi muku hisabi tsakanin cin amanar da kika yi masa da abin da kike aiwatarwa, matuƙar dai baki tuba ba. Don haka a tuba ga Allah Maɗaukakin sarki. Abu biyu muka ɗauka. Na farko muka ce haramun ne, ya halatta mutum ya yi ta'arid, ya yi jirwaye mai kamar wanka dangane da neman aurenta. Na biyu, haramun ne mutum ya je ya bayyana mata ɓaro-ɓaro tana cikin idda wanda mijinta ya mutu na magana ta aure. To a nan idan kun lura, wacce kuma ta zo aka sake ta fa, sakinta aka yi, ba mijinta ba ne ya mutu. Shin za mu ɗauki hukuncin at-ta'arid da at-tasrihu su ma mu sanya musu? A'a, mas'alar kasa ta za ka yi gida uku. Na farko, akwai abin da haramun ne ka yi wa mace wacce take idda, wato ta'arid ko tasrih. Na biyu, akwai wacce ya halatta mubahi ne idan ka mata ta'arid ko at-tasrih kuma idda take. Akwai wacce Ya halatta kai ta'arid, haramun ne kai me kai at-tasrih. Waɗanne irin mata ne waɗannan? Dangogi ne kala uku. Mu fara da waccan kala na biyu. Kaso na farko, macen da aka sake ta saki wacce saki wanda yake raja'i. Me saki raja'i? Saki wanda ake kome ko? Mace ya saki matarsa saki ɗaya, miji ya saki matarsa saki ɗaya, ko ya saki matarsa saki biyu, kaga dukkanin menene raja'i ne. Malam, gabanin ta gama idda, ba wai ka ji na ce ka je ka ce jirwaye mai kamar wanka ba, wai an sake ta kawai ka je gidansu, to da Allah idan an gama a sanar da mu. A sanar da me? Ai sai dai ka ji bugu kuma. Ai matar wani ce, igiyar bata gutsire a wannan lokacin ba. Kada ka sake ka je wa wacce aka sake ta sakin da za ta iya kome, ka ce wai za ka je ka yi mata jirwaye mai kamar wanka. Idan mijinka ya jirwaya ka, kai ka jawo. Ina fata fahimta. Haramun ne ka je macen da aka sake ta da irin wannan saki na raja'i, ko ka ce mata ɓaro-ɓaro kana santa da aure gabanin ta gama idda, ko kuma ka ce idan ta gama a sanar da kai. A sanar da kai ka yi me? Ba maganar tare, babu maganar menene a tasri. Wannan dangi na farko kenan. Dangi na biyu, wa iyakum, macen da ta zamo ya halatta kai mata ta'rid, kai mata tasri, kuma ba mutuwa mijin nata ya ba, ita ce wace ce? Wacce suka rabu da mijinta ta ɓangaren hul'i, ko kuma ta ɓangaren fasa auren da aka yi, ko dai ta wata illa da aka gano, ko wani yanayi ne da ya sa aka yi fasku na wannan aure ɗin. To wannan ko da bata gama idda ba, akramakumullahu, kana zuwa ka ce to ni fa a shirye nake tsaf, ya halatta wannan, lafiya lau. Ko kuma ka je ka ce idan an gama idda to da Allah a sanar da mu, duk ba laifi, ko ka faɗa ɓaro-ɓaro ko ka yi jirwaye mai kamar wanka. Amma gawa wacce ya zama an yi fasku, ma'ana ko dai ta je an yi ainihin wato wannan hul'i ɗin, ina fata mun fahimta. Kashi na uku shine wannan wanda muke magana na ayan nan, wacce ya halatta kai ta'arid, amma haramun ne kai menene kai tasre, wacce take idda wanda lokacin mijinta ya mutu. Allah ya ganar da mu. Abu na gaba a cikin wannan aya za mu ga kenan, kamar yadda na ce ku jawo wancan au aknantum fi anfusikum, ma'ana ko kuma abin da kuka ɓoye a cikin ranku. Wataƙila wani zai iya haɗiye soyayyar wata a cikin ransa bai iya bayyanarwa ba saboda wasu dalilai, ko dai dalilan ba su bayuwa a sani, idan ya furta laifi ne, idan ya furta zai san me ya furta, idan kada a ji mutuwar gwamna ko mutuwar sarki a bakinsa, to babu le ma'ana Allah Maɗaukakin sarki kaga a nan ya nuna wala junaha alaikum fima arradtum bihi min khitbatin nisa'i aw aknantum fi anfusikum, ma'ana ko dai abin da kuka ɓoye a ranku, kana son wata, kana son, amma akwai wani abin da ya hana, dole ba za ka iya bayyanarwa ba, to wannan ɓoyewar Allah ba zai kama ka da wannan ɓoyewan da kai ba. Ina fata mun fahimta. Shi so ba a ɓoye shi ai, in kaga ka ɓoye shi balam-balam ce, za a yi ta hura iska, ana ta hura shi. Wannan hurawan yayin da kake jin ƙur'aninta, ko yayin da malamin islamiyya ko yayin da kake jin maganarta, ko yayin da take yin wasu abubuwa da za su tunzura ka kaso ta. So mataki-mataki ne, ana hura ka kana kumbura, kana kumbura, to akwai lokacin da za ta, idan ta fashe dole ne bayar da za a yi, dole a sani. To wannan ɓoyewan shine Allah Maɗaukakin sarki yake nuna babu laifi a yanayinsa, au aknantum fi anfusikum. Abu na gaba a nan gurin za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ce alimallahu annakum satadhkurunahunna. Wato yanayin abu da maza suke yi irin wannan tattaunawar na faɗa a ɗazu, idan Alhaji wane ya rasu, wato dukiya musiba ce mala, da talaucin da dukiyar dukkaninsu jarabta ce wallahi. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitina. Idan Allah ya baka dukiya jarabta ce, idan ya baka talauci shi ma jarabta ce. Ta ina dukiya za ta zama maka jarabta? Ta yadda kana da shi baka tsira ba, kana da rai baka tsira ba, bayan ka mutu ma baka tsira ba. Malam, tun gabanin baka mutu ba a fara watandarka, a fara watandar gadonka tun da ranka. Me ya zafi? Kai aikin Allah, ka gina amfani wanda zai amfane ka a cikin kabarinka. Wallahi idan kai kuskurenta ka tafi kabari, babu ɗayan uku, Duk dukiyar da ka mallaka, wallahi sai ka yi da na sani. Za ka ce na gaya maka, ni da nake magana a yau, kuma annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. In dai ba ka da abu guda uku ka tafi zuwa kabari, wallahi za ka ciza yatsa, ciza yatsan da ba zai maka amfani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mata al-insan in qata anhu amaluhu illa min thalatha. Idan mutum ya mutu, to gabaki ɗaya komai an rufe nasa na aikin lada sai abu guda uku. Na farko, abin da yake illa min sadaqatin jariyatin, wata sadaka mai gudana. Me ake nufi da sadaka mai gudana? Na'am, ka gina wa Allah Maɗaukakin sarki abin da ya ce a yi, kai aiki fi sabilillah, ka gina masallaci, ka gina masallata. Gina masallaci kaɗai baya wadatuwa sai ka gina masallata ɗin. Abin da ake nufi da gina masallata, masu tsayuwa da kula da wannan masallacin. Ba ina nufin 'yan kwamiti ba, su ma 'yan kwamiti su zo a gina masallaci. Ina nufin ka gina liman, ka gina ladan malam. Ina fata mun fahimta. Ka gina waɗanda suke ɗawainiya da wannan masallacin. Idan ka gina su, kanka ka gina. Ka gina su ta yadda ba za a taɓa samun tsayuwa ko tsaiko a cikin wannan aikin masallacin ba. Duk wanda ka gina shi yake kawo maka tsaiko, canja shi ka ɗauko wani, saboda yana so ya kawo maka aikin lada ya daina gudana. Kai wasici har ga waɗanda za su zo bayanka. Ina ba wa wane da wane masu kula da masallaci kaza har bayan raina, ga wane abu kaza na tanadar musu a ci gaba da kula da masallaci har bayan raina da wannan dukiyar. Duk wanda zai kawo wasa a matsar da shi, a kawo wanda zai yi da gaske. Ka san me kake kenan. Abu na biyu, ko kuma a ƙarƙashin wannan, yi ƙoƙari ka samu zakwakurai ɗaliban ilimi waɗanda suke sautinsu yana isa, taimaka musu wajen harkar karatunsu. Wane ya gama karatu, yana son daɗin karatu, ɗauke shi ka fitar da shi inda zai je ya ƙaro karatu, ko ka taimake shi da kayan karatu. Wallahi idan ya je ya karanto kalma ɗaya ya karantar, wannan kalmar da aka saurara, musamman yanzu da Allah ya hore mana yanayi na jiyarwa, duk inda kalmar nan ta je, wallahi kana da kamasanka. Na uku, a ƙarƙashin wannan, harkoki da suka yawaita na abin da ya shafi social media, kada ka rena aikin alkhairi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Kada ka kaskantar da wani aikin ainihin wato nagari, baka san watakila shine sanadin shigarka aljanna ba. Ina fata mun fahimta. Waɗanda suka yi hidima, Allah ya ji kan Sheikh Jafar Mahmud Adam, lokacin da ake karatuttuka yau shekara nawa, yau shekara kusan 30 ko sama da haka da sauke tafsirin Alkur'ani mai girma, wani a Maiduguri, wani kuma ana yi a Kano. Waɗanda suka ɗauki nauyin yaɗa karatun nan, yau ina Malam Jafar? Yana cikin kabarinsa, amma yau ina karatun Malam Jafar? Gashi nan duniya tana ji. Wallahi waɗanda suka ɗauki wannan nauyin suna nan suna samun lada har yau da malam baya nan. Duk inda aka ji kalma ɗaya sai an fitar maka da percentage. Me yasa ka damu da percentage a ƙasa ne? Sai an fitar maka da 10%, 20% ko kaza percent. Me yasa ba za ka nemi percentage daga jikin mutane ba? Wannan shine fa mai hikima, mai dabara. Gyara kabarinka tun kana raye. Aikinka watakila ba shi Allah zai nufa ba, aikin wani da ya da ikhlasi shi Allah zai nufa, zai duba ya baka, ya gyara maka kabarinka. Ka dubi ɗaya daga cikin waɗannan ukun a halinka na me shi, ka yi amfani da dukiyarka. Amma in ba ka yi haka ba, wallahi al'azim, kana gadan jinya za ka ji takaicin da zai ƙara saka lahira. Yaranka su yi ta rigima idan babu tarbiyya. Idan masu tarbiyyan ne, watakila Allah jarabce ka da masifaffiya mai son duniya cikin mata, sai wanda Allah ya inganta su da samun nagartattun. Allah ya inganta mu gaba ɗaya, amma abin da ke faruwa shi ake faɗi. Don haka limit li hadha falyamal amilun. Kai kintsi tun lokacin da kake da basira, kake da sanin menene zai faru a gidan kabari. Gaba ta biyu, na'am, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ko kuma ka tarbiyyantar da yaro wanda yaron nan zai dinga maka addu'a har bayan kabarinka. Wannan shi ma kamasho ne da zai je kabarinka kai tsaye. Na uku, ya zamo kana ba da ilimi. Ilimin nan naka har bayan baka nan zai dinga zuwa kabarinka, zai dinga riskarka da izinin Allah. Kadda ka sake cikin ukun nan a ce baka da ko ɗaya.
In ka zamo baka da ko ɗaya, cikakken fallasashe ka kai, ma'ana cikakken wanda ya zamo ya rasa rabo, to in aka same ka an gama, babu abin da zai je maka cikin kabarinka in dai babu ɗayan ukun nan. Wallahi sai haka ta faru. Maganar annabi ce, ko ka yadda ko kada ka yadda, dole ne abin ya faɗa, ko ka ji ko kar ka ji. Mu dai aikinmu mu gaya muku, in mun faɗa ta zamo dariya, dariya ta zamo kuka gaba, in ji wani mawaƙi. Allah ya ganar da mu. To don haka Allah Maɗaukakin sarki a nan, to an nuna mun lokaci yayi, ga kuma hukunce-hukunce da dama a ƙarƙashin wannan ayar, ba mu ce komai ba. Amma gaba ta gaba a cikin wannan ayar da za mu iya tsayawa a kanta, a nan za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya nuna cewa wato illa an taqulu qawlan ma'rufan, ma'ana baya halatta ku gaya musu wannan tasrihin, ku yi baro-baro, ku bayyanar, a sai dai ku yi abu wanda yake qawlan ma'rufan, zance wanda yake sananne, zance wanda yake sananne a cikin shari'a. Sanannen zance a shari'a shine muka faɗi wancan at-ta'rid ɗin da kalmomi yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halasta wa bayi su faɗa, amma ba su dinga sakin batu ba, ba su dinga sakin baki ba, ko kuma a dinga wasu batsa, a dinga abin da bai dace ba, mace da aurenta da ainihin wato da tana cikin idda, amma ta dinga zamowa tana tozartar da, tana wofantar da yanayi na aure. Wannan duk bai halatta ba. Mu koma ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah ya ce wa'lamu, ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum, Allah fa yana sanin abin da ke cikin ranku, fahdharuhu, dan haka ku kiyaye Allah Maɗaukakin sarki. Tunda Allah ya san abin da ke ranmu, ya san me muka kunsa, to kawai ka kiyaye shi, shine zaka tsira. Wa'lamu, ku sani, anna Allah ghafurun, duk abin nan da muka faɗa da duk narkon nan, amma daga ƙarshe ka sani lalle Allah mai yawan gafara ne, kuma Allah mai haƙuri ne. A yi masa laifi yana ji yana gani, kuma zai haƙura, kuma idan kuka nemi ya gafarta ya gafarta. Wa inni lagafarun liman taba, Allah ya ce mai yawan gafara ne ga dukkanin wanda ya nemi ya gafarta masa. To Allah ya gafarta mana, Allah ya karɓi tubanmu, Allah ya datar da mu cikin abin da muke faɗi, Allah ya ainihin wato inganta bayanmu, ya kyautata ƙarshenmu, ya haɗa mu da masoyanmu na Allah, ya haɗa mu da wato waɗanda suke mata na gari. Abin da muka faɗa na daidai, Ubangiji Allah ya haɗa mu cikin ladan, na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Wa bi hadal qadri kifaya. Ko kuma gabanin mu rufe, dan uwa Malam Jamil ba shi da lafiya, mu sanya shi cikin addu'a, Allah ya sa kafara ya tashi kafaɗinsa. Wa bi hadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.